Kwanan nan wani dan wado same ni mun tambaya, mun fita karatu haka. Ce, malam, ina cikin tashin hankali da bala'i, ina neman shawara da kuma fatawa. Yace wan shi na da mata, idan yayi tafiya sai ya kai shekara 1 da rabi, shekara 1 wata 8, 9 bai dawo ba. Shi kuma a lokacin yana zaune a gida. Wan kuma shi ya amince ma cikin kannansa, duk wani saƙon da za a kai gidan shi, shi wannan kanin yake kira ce ka kai. An gane irin wannan amintakan ko? Ka san kana da wani amintacce cikin kannanka, sai ka ka nutsu da shi, komai sai ka ce ji. To wannan zuwan da yake yana kawo mata saƙonni saƙonni, sai ta shaku da shi. Ta shaku da shi, wata rana har yakan zo ɗakin te kwanta yi bacci rana, da kanshi yake gaya ki nakan je in kwanta ne gon kujera a falon ta in yi bacci da rana. Kaga duk wannan jahiliya ne ka wannan. Ba dalilin da zaka zo ɗakin ka ga gange da saurayi kaninka wai yana kwance a falon ka yana bacci rana, da wani dalili? Shaɗan na kare ka ne tsakanin shi da ita. To shikenan, wata rana yana kwance yana baccin ranar nan, ta zo ko ta kulle ƙofar. Bayan ta kulle ƙofar, ta shiga uwar ɗakan ta cire kayan ta kaf, sannan ta tashe shi bacci. Ta tashi ce, subhanallahi, menene haka? Ta ce, ba komai, kawai ka kunnu ka kwantar da hankalinka, wallahi ka taimaka min zan rufa maka asiri, ba abin da zai faru sai alkhairi, kuma ba wanda zai ji wannan magana. Ya ce mata, gaskiya ina yayi juyin duniya. Ta ce, wallahi zan tara maka jama'a, kuma ka san in na tara maka jama'an nan baka isa ka kuɓuta akan cewa ba kai ka ne malalata da ni ba. Sai ya rasa yadda zai ya tsara mutuncin shi, ya ƙi ta tara mai jama'a a mai kazafin da har ya mutu ba za a wanke shi ba, sannan ga yadda kuma wanshin nan ke mutunta shi, ko kuma ya aikata asirin shi ya rufu, amma kuma a wurin Allah asirin shi ya tunu. Allah ya ce, malamin ɗauki lokaci muna kai ruwa rana da ita. A ƙarshe ne ya ce sai ta rinjaye ni, sai alfasha ya faru tsakanin shi da ita. Ce bayan nan ya ce, malam, na yi kuka, idan na tuna amanan da wannan ya bani, hankali na ya tashi. Ya ce na dake daga nan sai na daina zuwa gidan gaba, in ce ba zan sake zuwa ba. Idan wan ya kira shi ya ce da Allah kai sako gidan, ya ce sai shi ma ya nemi wani karin shi baya. Ka san mace, sai ta ɗauki ta kira wa, ta ce, to gaskiya zaman da nake ciki a gidan nan ina cikin kunci. Ta ce zuwa ne ya zo ya duba mu ya ga ya muka tashi, ya muka kwana, ma abin ya gagara. Wani da yan wantaka ne wannan? Haka kawai yanzu ya guje mu. Shi kuma hankalin shi sai kira kanin, yanzu gidan nawa in baka je ba, gidan wa zaka je? Ya buɗe mishi wuta, ya ce in dai ba kana so ya zama ba ni baka ba ne, in amince maka, amma gidan na ba za ka je ka duba ya iyalan suka kwana ba. Allah ya faɗa, ya ce inda kai da kunna ka san mata yalla bai. Yanzu Allah gaya muku duk barazanar da kake a suna nan ko, to ku riƙa bi a takasansan. Idan mace tana so ta sa ka a wahala, sai dai Allah ya fidda kai. Wallahi ko a hanya kuke kiliya, in tana so ta sa ka a bala'i, sai dai Allah ya kare ka. Shikenan sai dawo yana zuwa, amma ba zai shi ya sa kujera bakin ƙofar ɗakin kawai ya zauna, in wani abu ne a yi tafa mishi. Shikenan wata rana da daddare, ƙarfe 9:30 dare, ko ta kira wayan mijinta tana ihu. Ya ce, me ya faru? Ta ce, wallahi wani katon tsaka na gani, wallahi ba zan iya kwana a gidan nan ba, wallahi ba zan iya kwana a gidan nan ba. Ya ce, tsaya, tsaya, tsaya. Sai ya kira kan, ya ce, maza ka sai shutters, ka je ka shiga ɗakin wanci a can uwar ɗakar ta ce ta ga wani tsaka, dan Allah ka fesa, ko kuma ka duk yadda za ka yi ka kashe tsakan nan, ka kashe shi. Ya ce wannan gaya ba ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yayi jinkiri bai je ba, ta ƙara kiran wayar mijin, zan fa mutu, wallahi zan mutu. Ka san irin wannan yara, za ta mutu, kaza kaza kaza. Ya ce shi ya ji a jikin shi wallahi ba wani tsaka, amma haka ya je shi wannan maganin ya zo da shi, ya ce mata gashi. Ta ce, ni tsakan da na kasa zuwa inda yake zaka ban fesa, sai zaka je ka fesa mu. Shikenan ya zai ya shiga ya fesa magani, ina yake? Ta ce can ya shiga can uwar daka can ƙuriya lungu. Yana ce yana fesa shelters a ƙuriya a lungu, yana ce yana fesa shelters a ƙuriya a lungu, ita kuma tana rufe ƙofar ɗaki. Ya gama tsaftace, na rintsi da Allah ba zan iya kwana a gidan nan ni kadai ba, wallahi sai dai ka kwana a falo. Ka ce ya ni kwana, ce zan ce ki kwana a falo saboda ni, wallahi ni ba zan iya ba. Sai ta gaba ta kira mijinta, wallahi ya zo fesa tsakan nan bai ga tsakan nan ba, tsakan nan ya gudu wallahi, don haka ni ba zan iya kwana a ɗakin nan ni kadai ba, wallahi sai dai a ce ya da kwana, kuma ba wanda zai sa a ce ya ta kwana sai shi. A ƙarshe dai wani ya kira ƙanin ya ce, to yanzu ya za a yi? Ya riga na ba ta ba za ta yi kwana a ɗakin ne ta kadai ba, za ka taimaka ka kwana a falo, ta kwana uwar ɗaka, saboda a yi maganin tsakan nan. Kaga nan ita ce tsakan kenan.
Kuma in ba haka ba, to za ta fita a daren nan, ba za a san inda ta yi ba. Dole sai dai an samar mata da solution. To kaga irin waɗannan abubuwan, abu biyu ke kawo shi. Abu na farko jahilci, abu na biyu shine rashin sanin aure a wurin da yawa daga cikin mazaje. Yaushe za a ce kana da mace, ka ajiye mace kwana 60 ma baka je inda take ba? 60, balle kwana 90, balle kwana 100, 150, balle kwana 200. Ko sahabiya ce baka mata adalci ba, balle kuma ba haka ba ne. An fahimta ko? To saboda haka in an san addini, to ita ta san boundary ɗinta, shi ma kanin ya san iyakan shi, kai ma ka sani. Kowa ba zai wuce iyakan wani ba. Idan kuma an damu da aure, ba yadda za a yi ka zo ka ajiye matarka ka kama hanya ka tafi, an matsa ka ce ka je neman kuɗi ne. Shi yasa duk in na tuna irin wannan gaban, nakan yi ma Malam Ƙala Rawi addu'a, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi. Ya je Lagos wa'azi wurin 'yan cirani, ya tara 'yan cirani, ce wannan wa'azin ne na 'yan cirani. 'Yan cirani suka taru, an ce wa'azi nasu ne. 'Yan cirani bayan Allah, mutanen kirki. Yanzu wani ya fito daga Sokoto, wani daga Katsina, wani daga Zamfara, wani daga Kano, can koriyan cikin duwatsun Kanan nan, wani duk daga nan ya fito. Kun zo ni ma arziki ce, eh. Kuna ma iyalan ku hidima, an komai kuna so, duk muna yi. Suna kabara, suna jin daɗi. Yace kaga wawaye, ka aika ma matanka komai, to kai kuma guda nawa ka bar mata a can? Ya faɗa da irin yaren da shi yake. Kun san Malam Ƙala Rawi akwai tsage gaskiya. Ya tsage karatun fili ƙarara, ya faɗa haka, sai kuma kowa ya kama kai, wayyo wayyo, subhanallah subhanallah. Amma maganar gaskiya ne. Ya faɗi magana cikin kalman batsa, amma ya yi isar da saƙo mai muhimmanci. Yasa a kullum idan na rayuwa da mutane, musamman na kan kai daga ina kake, to kai wata nawa kake baka je gida ba? Ji mutum ya ce, malam, ina dan wata 3 zuwa wata 4 a macen. Yasa mafi yawancin mutane, ba na ce masu yin haka duka, mafi yawanci wallahi dan da kake ganin ka haifa ba naka ba ne kai kadai, wallahi kuna da yawa kan dan. Amma dole kuma ka shayar da shi, ka tufatar da shi, ka yanka mai rago, saboda a gidan aurenka aka same shi. Har ka ji matarka tana cewa ni ban da matsala inda zaka aiko min da abinci, wallahi ko wata nawa ka je kai, kuma ka ce ta yi ba komai, ba ta da matsala. Kai kana da hankali? Mace ta gaya maka wannan magana, ba ta da matsala, ko wata nawa ne ka je kai da zaka aiko mata da abinci? Abincin ba ta ci a gidansu ne ta aure ka? Me yasa ta aure ka? Duk abin da ba ta samu a gidansu shi yasa take ta aure ka, dan ta samu a wurinka. Kuma ka zo ka yi abandoning ɗinta, ka kama gabanka, kuma kana tsammanin ka zo ka samu komai lafiya kalau. Allah bai sa ka san gaibu ba. Duk abin da aka yi a cikin ɗaki kana waje baka sani ba, balle wanda aka yi a garinku kai kana nan Obajana ko kana Lagos. To ku ji tsoron Allah. Duk wani umarni Dan Fodiyo ya faɗa a cikin littafin Wasiqatul Ikhwan, yake cewa Allah madaukakin sarki ya ce mata, wa qarna fi buyutikunna, ku zauna cikin gidajenku, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula, kar ku riƙa yin fita irin na jahilan farko, wa aqimna salata, ku tsaya da sallah, wa atina zakata, ku ba da zakka, wa atina Allah wa rasulahu, ku yi ma Allah da manzonsa biyayya. Yace duk mijin da ya bar matarsa tana fita haka kawai, ko kuma ya bar matarsa ya tafi.